Na a baya daga cikin wannan na cikin suratul Hajji, baya daga ciki inda aka suka karanta Ibrahim. Allah ce wannan ayoyi da muka karanta, ayoyi da suke isar da saƙo guda biyu. Saƙo na farko, haƙurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saƙo na biyu, tsoratarwa da gargaɗi da ahir ga mutanen Makka wanda suke karyata manzon Allah. Wannan su ne. To kuma wannan saƙonnin guda biyu, mu kuma a ɗan baya duk saƙo ne gare mu. Mutum ya zama cewa mai haƙuri ga dukkanin abin da zai fuskanta na ƙalubale, musamman na rayuwa, wajen tsayawa a kan daidai. Sannan kuma har ila yau mu sani kan cewa Ubangiji ba marafkani ba ne ba daga dukkanin abin da azzalumai suke aikatawa. Allah ce wa in yukazzibuka, idan sun karyata ka ya Rasulullah, to faqad kazzabat qablahum qaumun Nuh. Haƙiƙa kafin su waɗanda suka karyata ka, kafin su an kazzabat qaumun Nuh, mutanen annabi Nuhu sun karyata annabi Nuhu kafin su. Wa Adu, haka nan Adawa su ma sun karyata annabinsu annabi Hudu. Wa Samud, haka nan Samudawa sun karyata annabinsu Annabi Salihu. Aka yi Rasulullah, idan sun karyata ka, ba kai ne farko ba. Kafin ka wani annabawan duk sun zo da irin saƙon da ka zo da shi, amma duk an karyata su. Wa ashabu Madiyan, haka nan mutanen Madiyanu su ma sun karyata manzon da Allah ya aiko musu. Mene? A wa qaumi Ibrahim, haka nan mutanen Annabi Ibrahim su ma sun karyata. Wa qaumu Lut, haka nan mutanen Annabi Lut, mutanen Saddu, su ma sun karyata annabin nan nasu annabi Lut. Wa ashabu Madiyan, haka nan mutanen garin Madiyana su ne mutanen Annabi Shu'aibu, su ma sun karyata. Wa kuzziba Musa, haka nan an karyata Annabi Musa, wanda Fir'auna da mutanensa suka karyata shi tare da tilin dalilai da ayoyi da suka zo musu da shi. To amma duk wannan karyatawa da aka yi, Allah ya bari? Bai bari ba. To in ko Allah bai bari ba, wannan ma ba zai bari ba. Sai Allah ce fa amlaytu lil kafirin. Allah ce sai na saurarawa waɗanda suka kafirci. Fa amlaytu, sai na yi jinkirin azaba, lil kafirin, ga waɗannan kafirai. Wannan jinkiri da aka ba su, dama Allah ya ba su. Dama ce da kuna iya gyara kurakuran. Shine Allah ce fa amlaytu, ma'ana shine sai na yi jinkirin azaba. Amma lil kafiri, ga kafirai. Ma'ana ba a kama su da wuri ba, ba suna ƙaryatawa aka kama su ba. A'a, da suka ƙaryata din, sai da aka daɗe ana musu wa'azi, ana musu gargaɗi, ana jawo hankalinsu, ko yau da gobe zai sa zuciyarsu ta yi sanyi. Amma Allah ce summa akhastuhum, sannan sai na damƙe su. Sai na damƙe su. Allah ce fa kaifa kana nakir, yaya kashedi na ya kasance? Sun ji da daɗi? Fa kaifa kana nakir. Allah ce kashedi da ne musu na azaba, kashedi yaya ya kasance? Shin ban canja ni'imar da ne musu ta zama azaba ba? Gura garuruwansu da suka raya su ba na rusa su ba? Yawa da suke da shi, amma sun dawo ‘yan kaɗan. Duk wani abu da suke takama da shi, wannan abun babu abin da ya hana su ne musu azaba, ji Ubangiji. Kuma duk abin da suke takama da shi, sai da wannan abin ya zo ya kare. To shine sai Allah ce ba ma su ba. Fa ka ayyin min qaryatin, alƙarya nawa ce? Ma'ana akwai alƙaryatu, akwai alƙarya da yawa. Allah ce a halakana da muka halakar da su. Allah ce duk muka halakar da su.
Me yasa? Wa hiya zalimatu, saboda halin tana zalunta kan nan nata, tana bauta wani Allah, tana yin kafirci, tana ƙaryata manzannin Allah. To da sai ta zalunci kanta, shi sai muka halakar da ita. Alƙaryatu da yawa Allah ya ce mun yi su. A cikin suratul Ibrahim ko wanda Allah ke cewa ma ya'lamuhum illa Allah. Ba wanda ya san adadin alƙaryatu da Allah ya halaka, Allah ya ce sai Allah kaɗai. Allah ya ce fa hiya khawiyatun ala urushiha, ita ce wadda rufinsu sun rufto, sun rugurguje. Fa hiya khawiyatun ala urushiha, rufinsu sun rufto, sun rushe. Domin dama alamar guri ya rushe a ce rufin sama ya rufto. To urushiha, rufinta, khawiyatin, yewo ƙasa, duk sun rushe, sun yi rugurugu. Wa bi'irin mu'attalatin, ga kuma rijiyoyinsu nan wato a watse, mana babu wanda yake zuwa, a watse. Saboda me? Ina masu shan ruwan duk an halakar da su. Ga rijiyoyinsu na guraren shan ruwansu duk babu. Allah ce wa qasrin mashi, ga kuma manya-manyan gine-gine masu girma na alfarma, su ma babu kowa, da an gama aiki. Allah da iko. To sai Allah ya ce afalam yasiru fil ardi, yanzu ba za su tafiya a doron ƙasa ba, su mutanen Makka su yi tafiya mana, su je irin waɗannan gurare su gani, wanda tarihi bai gushe yana hakaito abin da ya gudana a wajen ba. Duk waɗannan, musamman Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Lutu, duk mutanen Makka a sanda suke tafiyoyin suna ganin wannan. To ku je ku gani mana, ku ga irin abin da aka yi musu. Kuma abin da aka yi musu shine irin abin da suka yi Allah ya halakar da su, shine irin wanda kuke yi yanzu, shine na kiyawa da bin saƙon mahalicci da ya aiko annabawa. Allah ce fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha, yanda idan kun yi za ku yi izina, za ku kasance fatakuna lahum qulubun, za ku samu zuciya ya'qiluna biha, wanda za ku dinga tunani da ita. Ku kasance kuna da zuciya, kuna da zukata wanda za ku dinga hankaltar abubuwa, ku yi amfani da hankali, ku yi tunani cewa abin nan fa da ake kira mu ba mu kanmu aka fara ba, ga wasu sun yi, da muna da labari an halakar da su. Suna da labarin Adawa, suna da labarin Samudawa, suna da labarin mutanen Madiyanu, suna da labarin mutanen Annabi Lutu, suna da labarin Annabi Musa alaihi salam, Fir'auna, duk sun sani. To wannan zuciyoyi su zama suna hankalta da wannan. Aw azanun, ko ya kasance suna da kunnuwa, yasma'una biha, wanda za su dinga jin wa'azi, za su dinga jin abin da zai tsoratar da su. Amma ina, fa innaha la ta'mal absar, amma fa innaha la ta'mal absar, amma hakika inda lamarin yake, la ta'mal absar, wato maganai ba su suke makancewa ba, ba su suke makancewa ba, domin duk idan da maganai da babu su, amma zuciya take wa'azantuwa, take yin abin da ya dace, take barin abin da bai dace ba. Ka gani, shi yasa ne ya faɗa magana kunnuwa da me zuciya da kunnuwa, domin dama idan ido bai kai sako ba, kunne zai kai sako. To saka to hakika ba zuka ba maganai ne suke hakikanin makancewa ba. Kaga makancewa wadda take mai hatsari, wadda take cutar da ma'abocinta, take kai shi ga halaka, shine walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Sai dai wato qulubul zuciyoyi waɗanda suke cikin kiraza su ne suke makancewa, su kasance sun manta da Allah, ba san Allah ba. Allah ya kiyashe mu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa in